Wasu suna nan suna aikin.
Yanzu haka?
A yanzu haka wasu suna amfanuwa da abin. Saboda idan ban manta ba, akwai wani class da aka yi na wanda aka ɗauke su, aka ce kowa zaɓi class ɗin da yake so.
Da yake so.
Yau eh, kowa kaga zai ɗauki abin da yake so. To kowa dai idan aka koya masa da ke ba ɗaya ba koya ma ba. To kaga aka koya ma abu da yawa, ba ana nufin ka je duka ka yi a lokaci ɗaya ba.
A ce duk sai kai sana'a kan.
Yawwa, to zaka ɗauki wasu abubuwa daga ciki wayanda kake da ra'ayi, kake da ƙwarewa, sai ka je ka dinga yi. To daga cikin su akwai wanda suka ɗauki abu biyu zuwa uku, har yanzu suna nan akan wannan abu.
Kamar me da me?
Kamar a graphic design. Yawwa, saboda wannan hada Eh.
Almajiri a cikin tsangaya? Kuma yana graphic design?
Yana graphic design.
Akan wayar shi?
Akan wayarsa. Yana graphic design, yana a irin su engagement, abin nan, wayannan katukan da ake duka. Mutum sai Eh, duka suna yi.
Na wedding, na ɗaurin aure. Da yan flyers na tallar sana'a.
Eh, zaka ga an wani sama suna dan Video editing?
Video editing fa?
Ai ina ga a cikin mu babu wanda bayan video editing, saboda shi abu ne wanda kowa ba zai ma bashi ba ne.
Eh?
Tunda kaga yanzu ya fi jan hankalin mutane sosai.
Ya fi jan hankalin mutane. To ana biyan kuɗin yin graphic design da video editing ɗin nan?
Ana biya.
To yan unguwa ne ko kuma online ne mutum yake ganin ku? A'udhu billahi sami alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda Allah ya albarka mai suna Ingausa Podcast, jagoran matasa, wanda shiri ne da muke tattaunawa da samari maza da mata, manya da yara, waɗanda suka koyi sana'o'i da sana'o'in zamani na dogaro da kai, wanda suka tsaya da kafarsu, wasu ma suka ɗauki wasu aiki. A wannan karan mun yi babban kamu don mun taho da ɗaya daga cikin inda da su aka ƙirƙiro ajin Ingausa ɗin, wanda zan iya cewa shine Amiru ko kuma Malam Aminu Armayau, wanda tun yana ɗan titiɓiri ko?
Tun ina ƙarami, tun ina ɗan mitsitsi.
Shi ba shi ne ake cewa titiɓiri ba, domin ake fara almajiranci.
A me zan ce?
Ba Da ƙolo ake fara ko
Ƙolo ake abin nan. Yawwa, ya ake da suna?
Titiɓiri ne ne ana ke cewa, ko daga titiɓiri sai ƙolo.
Eh.
Ko?
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Ina haka.
To da tun yana titiɓiri Aminu ya shigo cibiyar Ingausa, wanda tun kafin a sa mata ma sunan cibiyar Ingausa, wani ɓangare ne na kamfaninmu na Chosen One Global Technologies Limited, wanda muke tattaro matasa masu baiwa da masu basira a cikin unguwanni, inda shi kuma a cikin Rijiyar Zaki suke, a cikin tsangayar su ta Malam Armayau. Kar da in cika mai sauraron mu da bayani a kanka, za mu so ka fara gabatar da kanka, ɗan ƙaramin tarihin rayuwarka, sannan kuma mu ji ta yaya ma ka tsinci kanka a cikin Ingausa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Aminu Armayau Suleiman, Rijiyar Zaki Line Ɗorawar 'Yan Kifi. Kamar ya ce bayani, kusan tun Ingausa zan ce bata kawo ya haka ba muke ciki. Kuma kamar ya ce faɗa, da mu aka gina ajin Ingausa tun lokacin muna ƙananu ma ba mu san me Ingausa ba.
Daga fi shekara nawa kenan? Ko tun shekara nawa baya da suka wuce?
Eh to gaskiya za a yi shekara 10.
Shekara 10.
Eh, shekara 10 muna Ingausa.
Masha Allah.
Tun in ba manta ba aka yi graduation na farko da mu. Har yanzu ma na ga sai na ga mai mutsa mutsa.
Allah.
Saboda wasu daga cikin sai ga ma dai su dariya.
Haka.
Eh to saboda lokacin muna ƙananu sosai, yanzu hoton ma da zama tarihi, in mun gan shi sai dai mu ce la ka ga mu lokacin muna ƙananu.
Haka.
Lokacin muna ƙananu, yanzu abin ya zama abin tarihi. Yanzu kuma gashi rayuwa ta ɗan taiwa, mun ɗan girma yanzu. Wasu daga ciki na san duk akwai wanda muka yi tare da su, wayanda su daga baya ma sai wasu suka gudu, wasu kuma muna nan tare da su, wasu kuma kowa da kama hanyarsa daban.
To me ka koya Ingausa, ko kuma farkon zuwan ka da me ya kawo kama Ingausa?
To alhamdulillah, ni da Ingausa na koyi abubuwa da yawa.
To.
Yawwa, to amma akwai abin da nake da interest a kai.
Mai sauraro zai fara jin da yawan nan. Faɗi kamar 100 mu ji.
To shikenan. To farko dai akwai sola, na koya yacce ake haɗa sola. Da electrical fence, da time and attendance, intercom head, da kuma a Yawa, akwai access control.
Access control. To.
Da ke dai na wasu zan ɗan iya manta.
Su Computer networking fa?
Eh, computer networking shi ma na iya computer networking. Sai Creativity.
Kere-kere fa? To.
Tabbas na yi creativity sosai.
To, ka kere-kere, ina jin kai ka fara kera bayan an zo nan an koya muku ya ake kera fitila, aka ce kowa zai kirkiro tashi irin fitilar.
Eh.
Ka tuna?
A na tuna lokacin.
Ka kera taka ta sosan takalmi.
Tabbas ita ce fitilar da na fara yi wata ta ja hankalin mutane sosai.
Gaskiya ne.
Saboda ko a lokacin na dan fara tallata ta, to sai na ga abin ya Mutane da ke kasan abu in dai ba wai mutum tsayawa ya tsayin daka ya gina shi ba, saboda abu ne wanda ake so yana ƙarami ya girma.
To sai ka karkata me bayan duk ka koyi wa'annan abubuwan, wannan abin ne ya fi riƙe ka?
Eh to gaskiya na dan fin sola da kuma dan gyare-gyaren da nake a gida da dai sauransu. Amma dai na dan fi mai da hankali akan sola.
Electrical wiring fa?
A ina electrical wiring na gida.
Na gidaje ko?
Eh, da kuma gyaran wutan ma ita kanta in ya kama, tun da ke dai kusan duk abu ɗaya ne.
To ai yanzu mai sauraron mu ma bai ji ba. A Rijiyar Zakin a ina kake? Ya aka yi ka san Ingausa? Me ya kawo ka cikin Ingausa?
Eh to a Rijiyar Zaki line ɗorawar yan kifi, transformer ta uku zan ce. Transformer ta uku.
Layin ɗoron yan kifi.
Eh.
To.
To dai ta ya ce aka Tsangayar Malam Arma Usman.
Wata tsangayar? Ai yanzu mai sauraron bai sani ba, kai almajiri ne ko kuma ɗan kasuwa ne? Me kake yi? Me ya kawo ka Rijiyar Zaki? Ya kamata mai sauraro ya sani.
To Rijiyar Zaki dai nan ne tushe na, shine tsatso na.
Na'am.
A nan aka haifan.
A cikin tsangayar?
Eh, a cikin nan a nan aka haifan.
Tsangayarwa?
Tsangayar Malam Arma.
Na'am.
Da ke shi Malam Arma mahaifina ne.
Na'am.
Shine Yawa, shine mai tsangayar.
Shi ne kuma mai tsangayar? To.
Ni kuma ɗansa ne.
Masha Allah.
To a makarantar a nan dai na karatu. A nan kuma na tashi.
Na'am. To ka fara karatun boko ne ko sai kwanan nan?
Eh, da ke To karatun boko dai zan iya cewa sai daga baya.
Farkon zuwan ka Ingausa baka fara zuwa boko ba?
Ban fara zuwa boko ba saboda
Tunda baka bi shekara 10 ba lokacin ko?
Lokacin gaskiya ban fi shekara 10 ba. Bana tunanin zan kai shekara 10 a wannan lokacin, saboda lokaci ne wanda muna ƙananu sosai.
So daga baya ne ka shiga makarantar boko?
Eh, daga baya ne, ai baban ma bai ma bari ma mun shiga bokon ba sai can.
To daga ajin nawa ka fara firamare kenan?
Eh to ina ga primary 3 na fara.
To yanzu ajin ka nawa a boko?
Primary 3. Yanzu ina SS3.
Masha Allah. To yanzu ka zo Ingausa ka fara koyon kere-kere da kirkire-kirkire da ma kafa-kafan kayan sola da wayarin. To wacce sana'a ce ta fara zama silar samun kuɗin shigarka?
Eh to idan ba zan taɓa mantawa ba, sana'a da ta fara ban kuɗin shiga electrical wiring ne.
Na'am.
Saboda lokacin ina zaune sai aka zo ana maganar a za a sa wasu ƙwayaye, tun da dai kaga duk electrical wiring ɗin ne, irin security light ɗin nan.
Haka.
Yau wato shi wannan security light ɗin da suka zo sai suka tambaya ta ina saka irin security light, sai na ce musu kai tsaye kawai ina saka.
Yau nake sa a jikin pole.
Yau eh, to su sun yi mamaki saboda Yawwa.
Kaga kai almajiri ne. Kuma ka ce ka iya sa security Sai ka dan taɓa taɓan ka da yake
Yau na isa security light sai abin yau eh, sai abin ya ba su mamaki. Saboda ba kowa ne zai dai kawai ya je kai sai kayansa mai tsada kuma kawai kai tsaye zo ba wani wanda yake tunanin kamar ba zai iya ba, zai iya tsammanin
Yana ganin kai a karatun addini kake, me ya haɗa ka da
zai iya tunanin yawwa kamar ban Kamar ban da ilimi akan wannan abun.
security light.
To Allah da ikonsa dai na samu na yi nasara, na je na yi wannan aikin. Aikin kuma yayi, saboda shi wanda ban aikin in ban manta ba baya gurin aka aikin.
Dan Rijiyar Zakin ne?
A nan abin nan ne a Ring Road, wannan titin to da ya haka.
Sabon titin nan da ya Ring Road da ya taho wajen kan Gwarzo Road.
Yau eh, to a daga wannan hanyar da ta koma haka inda za ta kai ka Yantifa ɗin nan.
Haka.
To ina ga tsakanin nan ne gidajen da na je na Sabon gida ne aka dora sai a jiki.
Sabon gida ne kenan. Da ka dan mitsitsi.
Eh, a lokacin da ya zo sai ya ga aiki yayi kyau. Ya kalli fitilu ya ga sun tsaya lafiya lau, sai ya tambaya wai ni ne wannan aikin kwa? Na ce mene ne? Sai ya sha mamaki. To ina ga shine wannan kuɗin da na fara samu na electrical wiring. To kuma na yi abubuwa da dama, musamman ma dai sola, yanzu ita nake akan abin nan.
Yanzu haka kana kafa sola a gidajen mutane?
Eh, ina kafa sola sosai a gidaje.
Kamar batiri nawa ka taɓa sawa?
A to dai wacce nake yi kusan batirin Babban batir mai yawa ina ga 100 ne.
Babban batirin da ka taɓa sawa mai yawa. 100 ne?
100.
Yawan batiran?
Yawan batir wai? Ok, ai wacce nake haɗawa ni kusan batir ne nake.
Ba wacce kake kerawa.
Ok.
Kana kakkafa sola a gidajen mutane ko kerawa wacce rechargeable wadda ake cewa solar generator ita kake nufi?
Ok, solar generator nake nufi.
Ba ka kafa sola a gidajen mutane?
Ina kafa sola.
Kamar batira nawa ka taɓa sawa?
Gaskiya batir ɗaya ne.
To.
In ba manta ba na je France Road na siyo shi, na zo na saka shi.
Na'am. Sai na fahimta dai baka yawan sa sola a gidan mutane.
Yawwa.
Kai kerawa kake.
Kera shi nake yi shi batirin.
To, Me kake kera ga mai sauraro?
Yawa, kamar a batir kamar normal Yawa, power bank ɗin nan, wannan mai dan cycle din wanda ake sayarwa.
Kamar battery bank. Na gane.
Ko kuma na cikin power bank wanda ake cazawa mai dan littafin nan. Yawa, to tsakanin su biyun duwa kowanne yana aiki da shi.
To.
Yawa, akwai wanda zai ce ada mai da yawa haka wanda zai ɗauka mai ƙwayaye da ya fanka haka a cikin shago. To idan mutum ya min lissafi ne na san batir nawa zan sa da kuma wani kalar control ya kamata amfani da shi, zan lissafa mai komai, sai na mai wannan aikin.
Sai ka kera solar generator.
Yawwa eh.
Wacce za ta riƙe ɗan ƙaramin gida dai.
Yawwa eh, ba irin babban sosai ba.
Tunda lithium ion batteries ne.
Eh, shine.
Irin na cikin waya sai ka tattara su.
Sai a haɗa kansu ba, sai a tashi a abin nan guda ɗaya.
To yanzu wannan sana'a tun yaushe ka fara ta?
Tun na san da daɗewa ma ka fara gyaran fitilu a ɗan ƙaramin ɗan kiosk ɗin nan da kai a kusa da tsangayar.
Eh.
Amma ka ce yanzu shagon ma ya girma ko?
Eh, shago ya girma yanzu da ke an bunƙasa abu. Tun yana ƙarami, yanzu kuma an rushe shi an yi wanda ya fi shi.
To da yana ɗan ƙarami, da me da me sana'ar me kake a
Yawa, to ina gyaran caza. Yar yawo?
Wace cajar?
Normal caza irin kuma da wace irin caza ce kam abin da irin Yawa, caza waya.
Ta waya? Cajar waya.
Yawa, da kuma irin kamar a extension haka.
Extension box.
Yau, eh.
In ta lalace.
In ta lalace zan iya gyara.
Kwayaye fa irin wannan wani in sun lalace farare.
Bulbs. Yawa, ina gyara bulbs AC irin na sama da kuma irin wanda ake Yawa, eh, duk ana gyara su.
Da DC ma.
Ina yin gyaran kamar a ya zan ce ma MP in ta samu matsala.
MP3.
Yau, eh, ko kuma lamp irin fitilu haka wanda ake amfani da su a gida yau da kullum.
Duk a nan Rijiyar Zaki?
Eh, duka a nan shago na yake, nan line transformer ta uku.
Yanzu wannan gyare-gyaren da kake ta yi da wannan kere-keren, kana samun kuɗin shiga ko duk kyauta kake mutane?
Eh.
Ka samu sawo in aka zo sana'a sai ka ji kusan ba a biya. Ana biyan ka?
Ana biya to, amma ka san mutanen amma suna biya, ana samun kuɗin shiga sosai.
Sosai?
Alhamdulillah, ana samun kuɗin shiga sosai.
Yanzu kai kake riƙe kanka da kanka ko kana taimakawa wasu ma?
Ina taimakawa wasu.
A cikin almajirai ko iyaye da?
Eh, to akwai ƴaƴan makota da kuma a abokanai wani sa'in.
Zan iya tunawa da muka taɓa kai muku ziyara, sai muka ga tsangayar ku guda biyu, da ta Malam Amwa Ya'u da ta Malam Ibrahim, ga kuma shaguna guda huɗu ko biyar suna kallon su. To akwai ɗan unguwa ma da na gani kamar suna jiran ku gama karatu. Wannan wanda suke jira ku gama karatu na Qur'ani a buɗe shaguna, kwastomomin ku ne ko kuma aiki ku ɗauke su? Mai sauraro zai so ya sani.
Ok, to wani sa'in mutane za su kawo gyara. Eh, wani sa'in kuma wani ne zai buƙaci ya kawo wani gyaran. Yawa, to da kuma irin wa'anda dai
To akwai wanda kuka ɗauka aiki a cikin 'yan unguwa wanda suka taya ku aiki?
Sosai ma kuwa, akwai wanda muka ɗauka.
Kamar wa kai ka taɓa koyawa aiki a cikin wanda gidajen suke kusa da ku?
Ni akwai wanda har yanzu muna tare da shi, wajen mutane biyu. Akwai ɗan maƙotanmu, akwai kuma wani.
Akwai dai Mustapha ni ma da na sani mai suna na.
Eh, akwai Mustapha.
Wanda tun yana mitsitsi. Ko in ce kuna mutsi mutsi kuke zuwa tare da shi.
Tabbas, lokacin muna tare.
Har yanzu shi ma kuna tare da shi?
Har yanzu muna tare da shi, har yanzu muna tare da Mustapha. Yana nan shi ma yana harkar gyara.
Gyaran ne?
Gyaran gyare-gyaren da muke da kuma irin in za mu fita aikin sola.
Kere-keren ma?
In za mu fita aikin sola.
Shi ma yana kera solar generators?
Yana kere-kere. Eh.
To masha Allah. To masu kalmar da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji ci gaban bayanin da Malam Aminu yake mana akan alkhairin da ya koya na sana'o'in zamani a matsayinsa na almajiri daga tsangaya.
Duk muna tare.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, sola, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
A masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kuma ina mana wani albishir cewa za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta na YouTube channel, wato Engausa Hub TV, da kuma TikTok shi ma Engausa Hub TV, akwai kuma Engausa Global Tech Hub Facebook da Instagram, sai kuma website ɗinmu na www.engausahub.com.ng. To aramma, zan so in ji wannan ƙirƙire-ƙirƙire da kasuwancin da kake bai taɓa haddar ƙur'aninka ba?
Eh to, gaskiya ya ɗan taɓa.
Ko? Garin kaka.
So gaskiya dai yanzu ya zan ce ba kamar da ba dai. Da ana yin karatun sosai lokacin da ake karatun. Amma yanzu kuma Eh, na yi sauka.
To ka sauke Qur'ani da? Shekara Kano da sauka?
Zan ina ganin shekara 8.
Saukar zuku ko kuma ta Allah da Annabi?
Sauka ta Allah da Annabi.
Eh?
Ta Allah da Annabi.
Masha Allah. So izu 60?
Izu 60.
Eh?
Tun ina ga shekara, in za mu yi shekara 8 da yin sauka yanzu.
Shekara 8 da sauka.
Eh.
Kuma gyanggyam ka haddace izu 60?
To
Da farko kafin ka fara sana'ar.
A kafin na fara sana'a? Sauka mukai, sai daga baya sai kuma na zo na Yau akwai hadda daban.
Ok, akwai hadda daban ko? Ka sauke da biye kenan.
Yau eh.
Sai kuma ka zo kai saukar hadda.
Daga muka zo muka Eh.
To ita saukar haddar shekara Kano da yi?
Shekara 6 zamu ce, shekara 6 kenan.
Da yin saukar hadda.
Eh.
To kuma ya aka yi ta fara saukar kwacewa?
To ai
Garin sana'ar ne?
Eh wallahi, saboda abubuwa, amma ana yin karatun har yanzu ai.
To. Akwai ɗan uwanka almajiri da ya zo daga kuma tsangayar, ya ce shi Yusuf Ibrahim ya ce shi bata taɓa haddasa ba.
Ana yi. Eh to ni ai karatu
Shi ya fi ka himmar yawan zama ya karatu ne ko me?
To gaskiya dai da hakan.
Ko?
Eh.
To amma kai ma Allah ya sa bata zube gaba ɗaya ba.
Ba ta zube gaba ɗaya ba gaskiya.
Ko?
Eh, amma dai na san wani gurin ya ɗan taɓu a ciki wanda ba kamar da To shike.
To ya kamata a ƙoƙari a dawo da haddan nan. Eh, kuma shi kanshi kasuwancin ba ja da baya za a yi ba. Ya kamata a ce kuna yi, maimakon a ce kuna almajirai a tsangaya unguwa, maimakon a ce ga yadda aka saba ku yi ta barace barace, gashi kun zamanto kuna yin sana'o'i har wasu suna zuwa su biya ku yi musu ko kuma su ɗauki yan ku ɗauki unguwa aiki. To wani abu ne na alkhairi da ya kamata a ce ku ɗore har wasu ma su zo su gada a wajen ku. Ka ma taɓa yin barar?
A ban taɓa bara ba gaskiya.
Eh? Saboda kai ɗan malam ne?
Ban taɓa bara ba. Eh. Saboda ni ɗan malam ne, ban taɓa yin bara ba.
A gida kake cin abinci?
Eh, a gida nake cin abinci.
To amma sai aka dawo, yaushe ne kuma ka fara tsaya da kafa aka daina baka abinci a gida, ko kai ka fara taimakawa gida daga sana'ar da kake yi?
A yanzu ma na taimakawa gida.
Yanzu haka?
A yanzu haka na taimakawa gida.
Da sana'ar da ka koya a nan
Da sana'ar da nake yi, wacce na koya Ingausa, nake yi yau da kullum.
Kake taimakawa iyayenka?
Nake taimakawa iyayena a yanzu haka.
To ƙannai fa?
Ni na taimaka musu.
Yanzu ƙannan ka nawa?
Yanzu ƙan nasi wajen 8.
8. Akwai wanda ka ɗauka aiki a cikin su?
Eh, akwai wanda suke taya ni aiki.
Yanzu haka? Su ma sun yi kere-kere kenan?
A yanzu haka akwai wanda suke taya ni Eh, suna yi. Suna ƙere-ƙere. Wani Suna ƙera, saboda muna tare da su yau da kullum.
Suna ƙera solar generator?
Zai fi musu sauƙi ma su gane me nake yi tunda
To amma ai akwai wa'inda aka ringa baka, tunda yawanci ma da kai ake kira a baka scholarship a ce ka kawo mutum kaza.
Tabbas.
Ko?
Eh.
Kana kawo almajiran ko sai iya ƙannan ka kawai kake kawo Ingausa?
Ina yin haɗi ne, sai in haɗa da almajiran da kuma ƙannena. Saboda duk wa'anda na kawo, in ban manta ba, har suna ma jin mu yanzu. Suna jin mu yanzu. Wasu suna nan suna aikin.
Yanzu haka?
A yanzu haka wasu suna amfanuwa da abin. Saboda idan ban manta ba, akwai wani class da aka yi na wanda aka ɗauke su, aka ce kowa zaɓi class ɗin da yake so.
Da yake so.
Yau eh, kowa kaga zai ɗauki abin da yake so. To kowa dai idan aka koya masa da ke ba ɗaya ba koya ma ba. To kaga aka koya ma abu da yawa, ba ana nufin ka je duka ka yi a lokaci ɗaya ba.
A ce duk sai kai sana'a kan.
Yawwa, to zaka ɗauki wasu abubuwa daga ciki wayanda kake da ra'ayi, kake da ƙwarewa, sai ka je ka dinga yi. To daga cikin su akwai wanda suka ɗauki abu biyu zuwa uku, har yanzu suna nan akan wannan abu.
Kamar me da me?
Kamar a graphic design. Yawwa, saboda wannan hada Eh.
Almajiri a cikin tsangaya? Kuma yana graphic design?
Yana graphic design.
Akan wayar shi?
Akan wayarsa. Yana graphic design, yana a irin su engagement, abin nan, wayannan katukan da ake duka. Mutum sai Eh, duka suna yi.
Na wedding, na ɗaurin aure. Da yan flyers na tallar sana'a.
Eh, zaka ga an wani sama suna dan Video editing?
Video editing fa?
Ai ina ga a cikin mu babu wanda bayan video editing, saboda shi abu ne wanda kowa ba zai ma bashi bane.
Eh?
Tunda kaga yanzu ya fi jan hankalin mutane sosai.
Ya fi jan hankalin mutane. To ana biyan kuɗin yin graphic design da video editing ɗin nan?
Ana biya.
To yan unguwa ne ko kuma online ne mutum yake ganin ku?
Ana biya. Sau tari dai wani sa'in yan unguwa ne. Amma online din ma ana samun mutane wanda za su biyo ka.
To ta yaya yan unguwa suka san kuna sana'ar nan har suka fara patronizing, suke biya kuke yi musu?
Yau to tunda kaga abu ne wanda zaka ɗauka da kyamara, to ko a gurin ɗaukan wani zai ganka, kaga shi kansa wani abu ne yau talla ne, zai ce daman kana kaza.
Tallace.
To a
Kamar wajen ɗaukar mai biki ko suna ko me?
Yau kamar kaga ko hoto, wani zai ce a dan mai hoto, tunda kaga duk ɓangaren abin.
Ba shagunan masu hoto ake tafiya a kira su su zo su yi hoto ba?
Akwai irin
Yaushe aka dawo kiran mai hoto a tsangaya?
Akwai irin hoto wanda zaka irin kamar za a yi biki, wanda zaka ga wanda ba shi da damar da zai kira shi asalin mai hoton, sai a zo a ɗauke ka. Akwai ya ce za a ɗauke ka Akwai wanda za ka kawai shi so yake ma dan mai hoton, a ɗan yi wasu 'yan rubututtuka a ƙasa, a ɗan mai wani design.
To wai abin da ni da masu sauraro za mu so mu sani.
A tura mai a wayarsa.
'Yan unguwa sun san cewa a wannan tsangayar taku in suka zo za a yi musu video editing, graphic design da har solar da gyaran waya. Duk kowa ya san tsangayar ku, aikin da kuke kenan na sana'a unguwa?
Eh.
Eh?
Tabbas, zuwa tsangaya suke yi, saboda ai guri ne da kowa da inda zaka je ka same shi.
Haka.
To yanzu idan kana neman wanda zai zo ma wannan aikin, ai sai dai ka zo inda yake, ko kuma in kun haɗu ta online ɗin kamar
A wannan shagunan naku ne ko kuma a inda kuke zama?
A wannan shagunan namu ne.
To, masha Allah.
Saboda akwai wanda suna shago, akwai kuma wanda suna nan.
A cikin ma tsangayar, a rumfunan nan.
Eh.
Tunda na ga wanda a rumfa a zaune yake, muna ma mai tambaya akan me yake iya ya samu kuɗin shiga, kawai sai na ga fito da hotuna da flyers da logos da waye da yayi wasu.
Tabbas.
To shi wannan a zaune ma ba ma shi da shagon ne ko kuma yana da shago?
Ba shi da shago gaskiya.
A nan yake a zaune a inda kuke karatu?
Eh, yana a nan yake yi, a inda yake a nan yake aikin.
Masha Allah. To wanda kamar shagunan meye da meye da meye a cikin wannan tsangayin naku? Za kamar shaguna huɗu ne ko biyar?
Yawwa, akwai shagon da suna gyara, akwai shagon masu wanda suke gyaran waya haka, da kuma masu gyaran irin su fitilu.
Waye mai gyaran waya a ciki? Ya kamata ka dinga gaya mana sunan ma.
Ina ga Okay, to akwai Yusufa.
Yusuf.
Eh.
Yana gyaran waya?
Yana gyaran waya.
Sosai ma kuwa?
Eh, akwai Malam.
Malam wa, ko sunan malami da shi?
Eh, Suleiman, eh.
Okay.
Sunan kakanmu ne.
Sunan kakanku ne?
Yawwa, sunan kakanmu ne.
Shi ma ya buɗe shago?
Yawwa, shi ma yana irin harkar sola sosai.
To.
Yana sai da panels, inverter, duk wani abu da ya shafi kayan electronic.
Har da solar panels da inverter?
Eh, yana Tabbas yana sai da su, kuma in ka siya ma zai iya zuwa ya haɗa ma.
Yana a cikin wannan shagon? Installing.
Eh.
A kaga duka biyu.
Duka biyan, eh.
Yana sayarwa ya ci riba, kuma yana zuwa installing a biya shi.
Dora ya saka.
To banda malam sai waye kuma yake da shago?
Sai ni.
To.
Kuma ni ma din da akwai wani ɓangare na wani mutane wanda muke tare da su, wanda da a cikin tsangaya ne, kuma duk muna tare da su.
Almajirai ne na tsangaya?
Yawa, duk wani Eh, duk wani ɓangare da na gaya ma akwai, ba mutum ɗaya ba ne.
suke taya ka aiki? To.
Eh.
Mutane ne da yawa.
Mutane ne da yawa.
Kai ma ɓangaren ka mutum nawa kake iya kuke aiki tare da su? A cikin almajirai na malam da kuma 'ya'yan malam.
Eh, a yanzu A yanzu dai mutum huɗu ne wanda muke aiki da su.
A naka shagon?
A nawa shagon mutum huɗu ne muke aiki da su a yanzu haka.
Har 'yan unguwa da suke ciki?
Eh, da 'yan unguwa da kuma almajirai.
Mustapha? 'Yan unguwa da Mustapha da wane ne?
Da Mustapha da kuma akwai Abubakar, akwai ƙanina Usman, akwai Umar, duk muna yin aikin tare da su.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Aminu, inda za mu ji ƙarin bayanai a cikin wannan tafiya da kuma labarai masu ban ƙaye da yake ba mu akan koyon sana'o'i a matsayin na almajiri wanda kuma har yanzu bai wuce shekara 18 ba.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda za ku iya kallon wannan shiri da muke yi a cikin YouTube channel ɗinmu na Ingausa Hub TV da kuma TikTok shi ma na Ingausa Hub TV, ko kuma Facebook da Instagram Ingausa Global Tech Hub, da kuma website ɗinmu na www.ingausahub.com.ng. Malam Aminu, muna ta Tambayar ka akan shagunan da suke wannan tsangaya taku. Duk wannan shagunan guda huɗu ko biyar da muke magana a ciki, akwai wani ƙalubale da kuke samu da 'yan unguwa, ganin cewa ku almajirai ne, ta iya yiwuwa in ma kai ba bako ba ne, amma iyayenku zuwa suka yi, kuma maimakon a ce bara kuke yanzu gashi ku kuke yin sana'o'i na zamani. Akwai ƙalubale da kuke samu tare da makota?
Eh to, gaskiya ba ma samun wani ƙalubale. Ba ma samun wani ƙalubale tsakanin mu da maƙota.
To duk haya kuma kuka karɓa ko kyauta aka ba ku shagunan kuke zama?
Shaguna namu ne.
To.
Saboda a jikin gidan mu yake da ke su mun yi amfani da katako da galangalanga, wasu mun haɗa, wasu kuma gini ne na jikin gida.
Dama nan ginin nake faɗa. Na katako dama na ga alamun ai kuka haɗa su.
Yauwa.
Amma na ginin haya kuke?
Eh, na ginin haya muke yi.
To kamar Yusuf kaga na ga a cikin na gini yake.
Yau kaga shi ma haya ne.
Kuma kamar kai ma ka baro na cikin katako ka koma gini.
Eh. A kawai dai an bunƙasa shi ne yana yau aka ƙara mai girma.
Katakon ne ka ƙara faɗaɗa shi? Ok, amma duk sauran ukun nan su a jikin gini suke kuma kuɗin haya suke biya.
Eh, a jikin gini suke. Eh.
To kamar yadda muka fara maganar, wanne tagomashi yanzu zaka iya bawa mai sauraron mu labarin cewa ga tagomashin da ka samu da kake tsayawa da ƙafarka yanzu haka?
To alhamdulillah, na samu tagomashi da yawa.
Na'am.
Saboda duk ran da aka ce yau kai ne kake dan samun abin da zaka kashe har ma ka taimaki wani, ka ga mutum ya samu tagomashi da yawa. Saboda idan ka ɗauki wannan sana'o'in da na koya, da na zubar da su, ba zan samu wannan tagomashin ba.
Na'am.
Amma sakamakon wannan abin da na koya, na yi amfani da shi, ina yin amfani da shi. Kuma sau tari in ka je kawai wani aiki, idan ya zo aikin nan, a wani ya ma aiki, wani ne, to kaga ta nan ma kana ƙara samun mutane wanda zaka dinga zuwa kana wa aiki na sola. In na wayarin ne ma irin na gida, wani zai zo ya ga wayarin ɗin da kai, dan Allah wani ya ma wayarin ɗin nan, a wani ne mun, kaga za a iya zuwa still dai ni za a ƙara nemowa.
In za ka iya irga yawan kwastomominka?
Ai wallahi ba su irgu ba, suna da yawa.
A kwanan baya akwai shaguna ma da yawa in na shiga a Rijiyar Zaki, in na ga an ɗauke wuta na ga rechargeable lamps, yawanci sai na ji sun ce a tsangayar ku ake kerawa. Wa yake kera musu ne fitilun nan shagunan Rijiyar Zaki?
Eh to, ni ma ina ƙera gaskiya.
Da kai da waye da waye kuke kera?
Da ni da ƙanina malam, duk muna ƙera irin wannan fitilun wanda za ake amfani da su.
Na'am.
Wani sa'in ma na haya ne.
To ta yaya?
Amma yanzu Eh, wani sa'in muna, amma yanzu gaskiya an daina ba da haya, sai dai mutum ya zo da kuɗinsa sai a haɗa mai in yana so.
Okay, haya kuke ba shagunan? Ya je can ya dinga caji yana amfani.
Yauwa, ya dinga cajin sai yana amfani da shi.
Amma da ku kuke kerawa naku ne, sai ku dinga ba da hayar su.
Eh.
Kamar nawa kuke caza hayar?
Eh, amma Eh to, duk kwai ɗaya ₦100, kaga in zaka sa kwai biyu 200 kenan.
Duk kwai ɗaya a dare ɗaya aka kai ma daga magariba zuwa ka tashi.
Duk kwai ɗaya naira 100. Yauwa, kaga gobe, yauwa, kaga gobe ma an ƙara kawo ma wani lissafin ne mai zaman kansa.
To mutum ɗaya ana kai mai kwai kamar nawa?
Wani uku zaka sa mai, wani ma zai ce a sa mai ɗaya, ya danganta da yanayin kayan da mutum yake yi.
Kuma yanzu kai a karan kanka kamar shaguna nawa kake iya bawa a dare ɗaya? Kamar shaguna guda biyar, shida, bakwai, 10.
Eh to, a lokacin dai batiran da na haɗa na gaba ɗaya ba su fi guda biyar ba lokacin da na fara.
To shaguna biyar kenan?
Da na fara da guda biyar. Eh, wani sa'in shago zaka ba, wani sa'in kuma irin masu ɗan tebur ɗin nan ne.
Masu teburi a bakin titi da masu kayan miya da masu lemo da kankana duk ina ganin su ma.
Yauwa, eh, yauwa, eh, duk, yauwa, eh, to kaga wasu zaka ba su a irin masu tebur da kuma irin masu shaguna.
Shaguna.
Eh, to a kwana tashi.
Kamar a sauran kuma almajiran masu irin waɗannan ayyukan, akwai wanda mai bayarwa sama da yawan batiran da kake bayarwa?
A to, ina ga ƙanina ne malam, shine ina ga nasa ya kai wajen guda 20 lokacin.
Eh?
Nasa ya kai wajen guda 20.
Zai iya raba mutum 20 a rana ɗaya?
Zai ba mutane guda 20. Eh, wani sa'in ma gida ne za su ce a je a sa musu, gobe a cire, a yau a cire, gobe a ƙara dawo musu da shi in caji ya ƙare.
To me ya hana a ci gaba da wannan sana'ar mai tagomashi haka? Ko daina biya aka yi ne?
Eh to, suna biya ɗin.
To ko kun gano ya fi riba ku kera ku sayar akan ku ba da haya?
Gaskiya ni a gani na ya fi riba ka haɗa wa mutum ya sallame ka.
Na'am. Na fahimta.
Eh, ya fi kawo kuɗi gaskiya.
Ya fi kawo kuɗin shiga. Shi yasa sai ku dawo ku ce musu kun daina ba da haya yanzu sai dai mutum ya siya.
Eh, in mutum yana so a haɗa mai.
To da kuka ce kun daina ba da hayar yanzu sai dai mutum ya siya. Kwastomomin sun ƙaru ko kuma raguwa suka yi?
An samu kwastomomi sosai ma.
Sun fi yawa, sun fi na da yawa kenan.
Sosai ma kuwa, saboda mutum kai ne yanzu misali kana tafiya ga wani guri da haske.
Mm.
Dan abu wa kuɗin da zaka sa kaɗan ba da yawa ka haɗa babba ba.
Mm.
Idan ka gani zaka yi sha'awar, a'a wani ya haɗa ma wannan abin nan ɗin. To ƙarshe dai gurin ka za a dawo. In aka zo gurin ka idan ka haɗa shi ma still zai ƙara nemo wani. To aka muke samun kwastomomi, sai ga mutum, sai ga a rana ma Allah taimake ka sai mutum biyar shida ma su zo ka haɗa musu.
Kuma dama yanzu ga wuta Tana ƙara tsada.
Gaskiya, wasu sun
Kayan sola suna ƙara tsada. Kuma akwai marasa ƙarfin da ba za su iya siyan a ce batiri ɗaya 300,000.
Gaskiya.
Haka ne ko?
Eh.
To yanzu kai in za ka haɗa wa gida wannan rechargeable lamp ɗin, gida mai misali ɗaki biyu da falo,
Eh, to kamar misali
kamar wannan solar generator da 'yan ƙwayayen.
Da ƙwayan gaba ɗaya?
Eh, za su kamar nawa?
Kaga idan mutum ya ba da kamar 30,000 ma zai iya yi.
Aƙalla. Eh?
30,000 komai, amma ba panel.
Wanda fa ka sa fa ai ta tururuwa tsangayar Malam Arma ya sauraron mu.
Ba panel. Ba panel.
Ce ga 30,000 a yi musu rechargeable wannan solar generator.
Duk mutumin da ba Duk mutumin da ba 30,000 za a mai.
Ƙwayaye nawa?
Mafi sauƙi. Eh?
Ƙwayaye nawa?
Ƙwayaye uku. 30,000 za a ma ƙwayaye uku wacce za ka dinga caza batirin. Idan kuma kana son mai panel, za ka iya ba da 50,000 sai ama mai panel.
Wannan ba panel a 30,000 ɗin.
Yawwa.
Ai ba kai bayani, Malam Aminu.
Eh.
Ba panel a na 30,000.
Eh.
In mai panel ce kuma nawa ce?
Mai panel mafi sauƙi 50,000. Mai panel Eh, ita ce mafi sauƙi wacce da ƙwayaye uku Da ɗan ƙaramin panel 20.
50,000. Solar generator ka da ƙwayaye da ɗan ƙaramin panel ɗinka. Panel mai how many watts? Mai 20 watt.
Eh.
Guda ɗaya ko biyu?
Guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Eh, zai caza batirin.
Da 50,000 ɗinka, misali ko ɗakin gauro ko shago ko teburi, mutum zai iya haɗa yar rechargeable lamp ɗin shi ko kuma solar sa.
Wacce zai amfani da ita.
Mafi sauƙin 50,000.
Eh.
To mafi tsada har solar panel in za ka haɗa misali gida mai ɗaki huɗu.
Mai ɗaki huɗu?
Eh.
Idan mutum ya ba da 200,000 za a iya haɗa
Kaga har yanzu fa ba a kai kuɗin babban batiri ɗaya na solar da ake sawa a gidaje.
Har yanzu ba a kai ba.
200,000.
200,000.
Gida mai ɗakuna huɗu.
Eh.
Za ka samu solar panel ɗin, amma dai ya fi 20 watt yanzu.
A ya fi 20 watt, ai 20 watt ba.
Sai how many watt? 80 watt?
Sai mai amfani da 80.
Na'am. Da charge controller sa a ciki, da batirin shi, Komai a cikin solar generator nan.
Da batirin. Kaga idan ka bayar har cajin waya kamar za ka yi shi wannan na 200.
Eh?
Na 200,000.
Ka caja waya.
Ka caja waya.
Yi waya kamar guda nawa?
Waya za ka, ai waya ba ya zan ce ba ka.
A'a, dole a samu ayi iyaka, Aminu.
Okay.
A gida a ce mai ɗaki huɗu, kaga ai bai fi mutum biyar ba. Za su caja wayarsu a kai.
Ai tunda Za su yi caja, ai tunda ni na yi lissafi da tunda ba cajin wayar za ka yi ba.
Eh, ai ba iya ba cinikin cajin waya mutum zai ba.
Okay, eh.
Misali a gida ne, to ai har masu cinikin cajin wayan ma za su iya neman ka.
Okay, to.
Su ce to suna so ka yi musu solar generator.
Mutum zai caja waya.
Su dinga cajin waya a unguwa.
Eh, to idan mutum ya ban 300,000 za a iya haɗa mai wacce za ta mai cajin waya.
Za ka kera masa irin board ɗin nan ne, port na caji, kamar port nawa?
Port, eh. Eh, to har 20.
Har 20.
Eh, da ke shi dama siyan sa ake yi.
To wannan zai ci kamar Zai ci nawa in ka haɗa wacce za a yi cajin waya 20 a lokaci ɗaya?
Siyan sa ake. Kana jonawa duk guda ɗaya Gaba ɗaya complete.
Komai da komai har solar panel.
300,000 za ta yi.
300,000.
Eh.
To kaga a nan masu kallon mu wanda suke irin wannan sana'ar, kaga sun samu wata hanya wacce gashi dai har yanzu kaga 300,000 in ka ce zaka sai irin batiri na 220 amp hour ɗin nan, har yanzu batirin nan shi kadai 300,000 ne. Amma yanzu kai ba batiri ba kawai, da duk wannan charge controller da komai da solar panel da kere-keren da zaka yi da ports ɗin da zaka sa a ciki.
Komai da komai.
Komai da komai. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Aminu, inda za mu ji ƙarin bayanai a cikin wannan tafiya da kuma labarai masu ban ƙaye da yake ba mu.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Wanda kuma ina mana wani albishir cewa za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na YouTube channel, wato Engausa Hub TV, da kuma TikTok shi ma Engausa Hub TV, akwai kuma Engausa Global Tech Hub, Facebook da Instagram, sai kuma website ɗinmu na www.engausahub.com.ng. To Malam Aminu, wace shawara za ka iya ba wa almajirai 'yan uwanka, sa'anninka da wasu ma na sama da kai a shekaru, wanda za ka ga su nan sun girma kuma sun yi karatun addini na amma ba su da sana'a, ba san ya za su tsaya da kafarsu ba, ba san ya za su sami kuɗin shiga ba?
To gaskiya dai shawarar da zan bayar ita ce, a dole dai mutum ba zai rayu ba misali sai ya ci ya sha. To ta yaya ka ci ka sha? Dole sai da sana'a. To sai mutum ya farga ya san me yake yi, ya je yana bin irin kamar wayannan makarantun da za ku koyi, tunda kaga a yanzu ba sana'ar da ta wuce sana'ar hannu a yanzu a wannan zamanin.
Musamman sana'ar zamani irin waɗannan wanda kuke.
Babu sana'ar da ta wuce sana'ar hannu kawo kuɗi. To dole sai mutum ya je ya nemi wata sana'a da zai yi, ko irin waɗannan sana'o'in, tunda su ne sana'o'i na zamani wayanda suke da saurin.
To shi zai je ya kai kansa gurin sana'a?
Eh to mutum ma zai kai kansa.
To wa zai biya masa?
Kuma fa haka ne. Yawwa, akwai abin nan solution.
To me mafita?
Kamar yacce aka taimakawa misali a kaga kamar yanzu mu ba mun ja su ba?
Kun jawo wasu.
Yawwa, to kaga ita ma wata hanya ce.
Almajiran da aka taimakawa.
Yawwa, su ma taimakawa
To ai na wasu kuke magana na tsangayin da su kuma ba su ma san wani wanda aka taimaka ya koyi sana'a ba, balle su je wajen shi, shi kuma ya dora su akan hanya koya musu sana'a. Ko dai sai mun koma wajen shugabanni da attajirai da sauran kungiyoyi masu taimakawa almajirai da sauran wanda ba su karatun zamani ba.
Eh to sai an koma nan gaskiya.
Da masu hannu da shuni a unguwa.
Gaskiya sai dai a koma
da 'yan siyasa masu madafin iko.
Eh, su ne da kaga su ya tallafa.
Da attajirai. Da kuma wanda suka iya wasu sana'o'in a cikin unguwa.
Tabbas, tunda kaga
ta yaya za su iya taimakawa almajirai? Ba mu shawara.
Okay, to tunda kaga an ce ba a hawa sama sai da tsani. To kaga yanzu misali kamar yanzu za mutum wani mai kuɗin ko kuma kamar yadda ka faɗa gwamnatin za ta iya biyan kuɗi tunda tana da hali, za ta iya biyan kuɗi a koya musu sana'o'i irin na zamani wanda za su dinga taimakawa kansu da iyayensu. Ka kuma magana bara ta ƙare.
Ba magana bara inda aka koya wa almajiri sana'a.
Inda an koya ma, tunda kaga kusan zan iya cewa a yanzu wayanda suka fi jajircewa kan kasuwanci almajiran ne.
Ko?
Sautari.
Me yasa ka faɗa haka?
Dalilin da yasa na faɗa haka saboda shi ɗan gida misali yana ya taso Yawwa.
a unguwarsu. A cikin gata.
Alhamdulillah.
Comfort zone. Yana ganin ya fi ƙarfin kaza, ya fi ƙarfin kaza.
Ya fi ƙarfin kaza. Tabbas, to kaga yanzu kaga shi
Ko shi yasa nake ji ana cewa masu kuɗin kantin kwari yawanci duk da almajirai ne.
Eh to ai kana ji Eh, haka ne kan saboda Gaskiya ne.
Da sabon gari. Abu kuma gaskiya ne?
Saboda sun fi sauƙin kai. Yanzu misali almajiri ka ɗauko shi misali ka ɗora shi akan wani abu, zai fi mai da hankali akan ɗan gida.
To ai na yarda daga maganar ka. Saboda kuma abin da yasa na fara janyo ku almajirai, don ne su yan gari din da na fara janyowa ba sa zama. Amma da na fara janyo ku daga tsangaya kuka fara shigowa kuna koyon wannan sana'o'i, ana ganin kuna ta samun kuɗaɗen shiga, sannan yan gari suka fara mayar da hankali har suke sauke girman kai su haƙura su koyi wa'annan sana'o'in na dogaro da kai.
Tabbas. Saboda in ban manta ba lokacin ka taɓa cewa in je in nemi mutane kamar ina ga 20 ne, ina ga ko 10 ne.
Na'am.
To a lokacin idan na je na samu mutum na ce ina fara mai bayani a cikin unguwa, duk wanda na samu na fara mai bayani za a koya maka kaza, sai ga kamar wani abu ma nake nema a wurinsa. Yawwa, bai san abin da buri ba, yana gama mutum bayani sai kuma ka je can an gama magana sai ka je ce to nawa za a bashi, ko ya ma fa sana'a za a yi, ka je ka dogara da kanka.
Okay, lokacin da muke baka slot, ce Aminu shiga unguwa ka nemo wani mutum 10 mu ba su scholarship su zo su koyi sana'an nan.
Yawwa.
Zan iya cewa kamar shekara 6 baya.
Tabbas.
Ko? Sai da ka dawo ka ce ba ku mutum 2 aka samu ba ko 3.
A lokacin in ban manta ba ko ta rana ma da na tafi dawo da slot ne gaba ɗaya ba ma a samu wanda za a ba ba. Saboda su kana fara mutum lissafi kawai zai tunanin ai shi kawai zuwa zai samu kuɗi.
Okay, yana tambayar ka ne wai shi nawa za a biya bayan an koya masa to nawa za a biya Ikon Allah, dan arewa dan gata.
Nawa za a biya shi Nawa za a bashi.
To ai ni ba ka bani wannan labaran, gara ma da baka bani ba zai karya mun gwiwa. To wato kai gani suke ma wani abu ka zo nema wajen su. Bayan kai kuma ka zo kai ka zo taimakon su a kawo su Ingausa a koya mun sana'a.
Tabbas, kuma idan ban manta ba bayan Ingausa ta ɗagu an santa lokacin da ka ce kuma in koma Kafin lokacin ma wani zai same ni ce dan Allah Aminu, dan Allah Aminu, in dai an baka dan Annabi ka zo ka nema.
Sai an biya.
Saboda akwai har yanzu wanda suke mun ƙorafi Har yanzu na iya kai su Ingausa.
Ina tabbatar da cewa akwai wanda suka zo ma daga baya suka biya, da wanda iyayen suka biya musu.
Tabbas.
A cikin waɗanda da ake ta bin su ana su zo a koya musu kyauta.
Ne magana. Tabbas akwai.
Haka ne?
Tabbas.
A wannan gabar sai mun ja hankalin masu madafun iko da kuma masu hannu da shuni da ƙungiyoyi ma da suke ƙoƙarin taimaka almajirai da wanda ba su yi karatu ba, cewa ba a buƙatar sai an koyar da mutum ko almajiri karatun turanci da lissafi da boko sannan zai iya yin sana'o'in zamani. A'a, a mai da hankali shi ma sana'ar zamanin ai karatun bokon ne. A koyar da almajiri wannan sana'a ta zamani a cikin harshen sa na uwa, in kuma a rubutun ne ma in za a iya koyar da shi da rubutun ajami, duk zai fi taimaka masa wajen ya saurin tsaya da kafarsa. Daga baya ya zo ya koyi turancin in ya zo gabar da irin kai ka zo haka, wacce gashi har ka ma fara tsaya da kafarka kuma ka ɗauki wasu aiki, amma kai da kanka ma ka jefa kanka a makarantar koyon turancin dan ka faɗaɗa komarka. To yanzu Aminu, in tambaye ka, kafin ku zo Ingausa, duk wannan ƙere-ƙeren da kuke da ƙirƙire-ƙirƙire da robotic cars da sauransu, duk a lokacin kun fara sanin readings na su resistor, capacitor, inductor da sauransu?
A wallahi duk ba mu san su ba ma gaba ɗaya.
Kawai da gyara samun sa'a da gwaje-gwaje haka kuke kera motar ko drone ɗin ku tashi shi?
Ai gwaje, ai a lokacin ma bana tunanin lokacin da muke yin da kan nan, bana tunanin ma lokacin yana tashi.
Baya tashi, amma dai kuna ta ƙoƙarin ya tashi.
Muna ta ƙoƙarin ya tashi, saboda zaka haɗa abu ka zo ka ta tunani wai me yana shi tashi.
To zuwan ku Ingausa da wannan yadda ake reading ɗin circuit elements ɗin nan.
Duk a nan muka gano, saboda in ban manta ba lokacin bayan na zo Ingausa
Da ICs ma lokacin ka fara amfani da ICs da kuma kayan robotics irin su Arduino da sauransu.
Eh, lokacin na A duk sai da na zo Ingausa dan na san wani Arduino, dan ni gaba ɗaya ma da ban san wani Arduino ba, sai da na zo Ingausa aka nuna ce zan programming, aka koyan komai da komai.
Au, har programming ka kuka Ingausa?
Na koyi programming.
Eh?
Na koyi
Kana programming ne Arduino?
Ina programming, amma a lokacin asali lokacin gaskiya ban fiye zuwa class ɗin ba.
Okay. Na da aka saka na programming ko?
Eh, amma mun Eh, da aka Na fara iya.
Amma ka fara iyawa. Har ka fara sa wasu abubuwa na robotics fara tafiya ko wani abu makamancin haka.
A gaskiya lokacin ban fara ba, saboda akan abin nan muke programming ɗin.
To amma yaushe ne drone ɗin ku ya fara tashi a Ingausa don ka zo?
To
Bayan kun samu wannan training ɗin ne.
Bayan mun samu training ne, saboda a lokacin in muka haɗa shi sai mu zo mu ta duba duba marasa mai tashi, sai da muka zo aka mana bayani, saboda shi kansa fuka-fukin ma na jirgin ashe yana da suna ma, yana ma da suna shape. Dan kawai da mu in muka yanka shi kawai sai a je a ta shan wahala.
Da su kansu Servo motors ɗin da sauransu da ake amfani da su a cikin drone ɗin. Da duk kun san su ko sai bayan kun training a Ingausa?
Sai da muka yi training tukunan aka mana bayani.
Da propellers ɗin nan.
Yawwa, duk muka gano yacce zaka haɗa jirgin complete ya tashi. Dan a lokacin akwai abubuwan da ba ma sa, bayan mun zo muka gane cewar eh, ashe ma sai ma an sa kaza. Dan da in ka tashi wani sa'in ma in ya tashi sai kawai ya gudu. To ta yaya ya kwana ya dawo?
Tunda na soso ne dama. To ba controller kenan.
Eh, na soso ne. Ba control. Kuma inda control din ma ba mu sanya za mu sa shi ba, kuma still akwai sabo da roda da za su juya shi ya dawo, duk ba mu sani ba. Sai da muka zo ma muka san wani sabo, muka san wata roda
To amma na kun daina sana'ar drone ɗin, me ya faru? Ko securities ne suka fara hana ku?
Eh, to akwai lokacin da aka taba zuwa aka mun magana wai kamar ina hango saman gidajen mutane.
Okay, eh.
Eh,
Ba dole ka daina. Yan unguwa ba su yadda su dinga ganin drone ya tashi a sama ba, kar a je ko hango gidajen su ake ko?
Eh, abin da suke tunani kenan. Amma saboda
To da haka sai ka daina, kan mayar da hankali a kere-keren ka na solar generator da sa solar da electrical wiring. To alhamdulillah, ina ganin a nan za mu karkare wannan shiri, wanda in Allah ya sa muna da tsawon rai za mu ƙara gayyato Aminu ko kuma wani daga cikin 'yan tsangayar su ta Malam Armayau da kuma Malam Ibrahim, wanda suka buɗe shaguna a cikin layin Ɗorayi 'yan kifi, suke ma yin sana'o'i, suka ma ɗauki wasu 'yan unguwa aiki. Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan sana'o'i da kuke yi, ya sa su zamanto manya-manyan kamfanonuwa da za a dinga kera mana wayoyi ma har da kwamfutoci.
Insha Allah.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar.
Ci gaɗa abin bi.
Ingausa.
Manzan da ka bai hikima da Ya yi hijabi.
CCTV installation.
Ingausa.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi.
Ingausa.
Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking.
Haske daga Allah ya bullo.
Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi.
Ingausa.
Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauƙi application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.